Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Binta Garba Sale Novels TV, inda muke kawo muku wannan littafin namu mai suna Ƙiyayyar Zuciya. Yanzu za mu ɗora insha Allahu daga inda muka tsaya, Ƙiyayyar Zuciya kashi na 6. A yi sauraro lafiya. Tana shiga ɗakin ta tura musu ƙofar don su uku suke kwana a ɗakin. Ita da Sis Fati sai Saudat. Abba kuma da Mama sai su yi Abdul, su kuma su biyu don su kaɗai ne maza. Wurin kwanciya ta shimfiɗa a ƙasa don yau kwanan Sis Fati ne a gado. Canji-canji suke don katifar ba zai ɗauke su su biyu uku ba. Wasai take jin ta cikin farin ciki da rabonta da ta ji irin haka har ta mance. Sosai take nishaɗi, ko ba komai mai sa ta farin ciki ya dawo. Juye-juye ta ringa yi akan shimfiɗar ta har ji take kamar ba za ta iya bacci ba ma don farin ciki. A ɓangaren Suleiman ma hakan ce ta kasance, ya kasa tsaye bare zaune, sai zagaye ɗakin yake ji yake kamar ya jawo kwanaki don ya ga ya aure ta. Ganin bacci bai yi niyyar ɗaukar sa ba ne, kuma ko ya kira ta yanzu ba ɗauka za ta yi ba, ya sa shi yin alwala ya fara nafilfilu. Sai can tsakiyar dare bacci ɓarawo ya sace su dukkansu su biyun. Ɓangaren Hakila kuma rungume take da hoton saurayin nata, ita ma har bacci ya sace ta. Kwana tashi ba wuya wajen Allah, yanzu zaman su Hafsat a court sati 2 kenan ba ji ba gani, kowa na gidan neman kuɗi yake don duk sun san ƙaryar su tara abin da ake buƙata. Hafsat kuma ta ci gaba da zuwa school ita da Sis Fati, inda wata ran Suleiman ke zuwa ɗaukar ta a school. Karatu kam a department nasu ma ita take ja sosai, wasu muguwa suke kiranta don rashin son maganarta. Maganar dai sai an manna result zaka gani a fefarta. Yau ma kamar kullum tun da ta tashi makaranta suke zaune ita da Akila zaman jiran Suleiman, amma bai zo ba. Sai ma kiransu da ya kan cewa ya siya haƙuri ba zai samu zuwa ba, ko kaɗan bata ji haushi ba tunda kullum yana zuwa. Akila cewa ta bari ta kira direbanta, amma Hafsat ta hana. Ya kam ki zo mu gwada tafiyar ƙafan nan da ke. Shikenan mu je, amma duk inda muka gaji za mu shiga keke. Sam Akila ba son tafiyar ƙafa take ba, amma don ta faranta ma Hafsat ɗin ne yasa ta yadda suna tafiya suna hira. Hafsi, wallahi ko jiya sanda ne sai da ne mafarkin mutumina. Ai daman na san zaki ce, wallahi ko ba don ke bace da sai na ce miki ke ma ba zan yarda da ke ba in dai a kansa ne. Shawara kyauta, ki nemi lambar wayarsa. Kuma fa kin kawo shawara, wannan ne karo na farko a rayuwarki da kika bani shawara mai kyau. Ta faɗa hakan tana dariya. Kai kawai Hafsat ta girgiza don ta san in ta ce za ta biye ma Aƙila sai Allah. Tun ba su je ko ina ba Aƙila ta fara maraicewa, amma Hafsat ta kamar bata san tana yi ba. Sanda suka yi tafiya mai nisa sannan suka tare a daidaita, Aƙila sai ajiyar numfashi take saukewa. Suna sauka Aƙila ta biya shi sannan suka yi sallama kan cewa sai sun haɗu gobe. Shigar ta gida ke da wuya ta same su sun yi jigum, kallo ɗaya ta yi musu bayan ta fara ji don idon ta sabo a gidansu ya saba shiga tashin hankali. To na yau kuma kowane irin tashin hankali ne sai Allah. Bakinta ɗauke da sallama ta ƙarasa, ganin su ta sake yi jiki a sanye, ganin yau uban masu zuciya baya wurin, ta ce, Abba sannunku, Sis Fati lafiya kuwa? Numfashi Sis Fati ta sannan ta ce, court ne suka turo wasiƙa akan cewa nan da sati 2 in ba mu kawo kuɗin nan ba, duk hukuncin da Alhaji Munir ya ce a yanke mana shi za a yanke mana. Inna lillahi, wai shi wani irin mugu ne, sam ba zai bar mu mu numfasa ba. Kada ki ce haka mama na, gaba Abba har tsawon yaushe zaka ci gaba da haƙuri? Kana ganin tun da Hafsa mata na magana ai abin yayi yawa ne. Cewa Hamma Nasir. Shiru duk suka yi, Abba ya san in dai zalunci ne to lallai Alhaji Munir ya cika azzalumi, amma baya son yaran suna faɗa haka, ko ba komai ai ya girme. Abba, yanzu a ina za mu samu kuɗin nan? Ka dai san in suka saka a kurkuku ba mu da ranar samun wannan kuɗin bare mu biya. Kada ku damu, insha Allah hakan ba zai faru ba. Abba bai jira ta ƙarashe magana ba ya miƙe don sam baya son ranta yana ɓaci, gashi har yau ya kasa faɗa mama cutar da ke Hafsat ɗin take ɗauke da shi. Yana fita a gida asibiti ya wuce wajen daktan da ya sanar da shi cutar da Hafsat ɗin ke ɗauke da shi. Yayi kwayi sa'a ba abin da daktan yayi, bayan sun gaisa ya fara magana, dakto daman batun ƴata Hafsat ne na da yanzu ba wata hanya da za mu bayan yaye mata wannan cutar kafin Allah ya ba mu kuɗin nata, kuɗin jinyar nata. Kallonsa dakta yake tunda ya fara magana, lalle wannan mutum abin tausayi ne, Allah mai iko, ga can masu kuɗi suna rayuwarsu yadda suke so ba abin da ke damun su. Amma wannan mai nema da ƙyar shi ne Allah ya jarabci ƴarsa da wannan ciwon.
Kenan wannan ita ta tashi ƙaddara, ita ce tashi ƙaddara. Numfasa doctor yayi sannan ya ce, akwai hanya mana malam. Akwai maganin da zaka siya mata, sai dai ta rinƙa sha kullum, insha Allah za ta ɗan ji sauƙi kan Allah ya baku kuɗi sai a yi mata operation ɗin. Doctor, kuɗin zai kai har nawa? Na sati ɗaya dai 5,000 ne. Cikin jimami ya fitar da kuɗin daga aljihunsa, a dunƙule kuɗin suke. Warwarewa ya fara yi sannan ya miƙa ma doctor. No, ba a nan zaka biya ba, zan rubuta maka maganin sai ka je ka siyo. To, ya ce bayan doctor ya rubuta masa magani ya masa sallama sannan ya fice. Tausayinsa doctor ya ji sosai, amma ya san ba yadda za a iya taimake sa. Layin biyan kuɗi ya shiga ya siya. Ya jima a layin kan a saka a zo kansa, kuɗi ya miƙa masa bayan an basa receipt, sannan ya tafi ya karɓo maganin. Yanzu wannan maganin ne 5,000? Ni da ban san sati nawa ne ina tara wannan kuɗin ba. Don ma Allah ya so ni in na yi dako ina samu ne. Amma insha Allah zan ƙoƙarin siya mata duk sati kafin a zo case nawa. Koma gida ya inda ya tarar har yanzu jimami suke. Zama yana kallon Hafsat ɗin. Mama na zo ga maganin ki. Magani kuma Abba? Me yasa ka siya min? Ai na warke. Ke dai zo ki karɓa kawai, batun warke yake ma bata taso ba. Ina fatan kin ci abinci. A'a, yanzu Hamma Nasir ya samo kuɗi yayi cefane, yanzu za a ɗora. To ki tabbata in an gama bayan kin ci ki sha magani. Insha Allah Abba, amma maganin na menene? Zuciyarsa ce ta buga, daurewa ya ɗauro murmushi a fuskar sa sannan ya ce, doctor ne ya ce a ganga baki. To na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Ni bari na fita mu ga yadda Allah zai da mu. Allah ya ba da sa'a. A da lafiya ciwon mama. Yana fita suka miƙe domin ɗaura abinci, suka bar mama na tsinke shinkafa garau garau ne, don dama shine abincin talakawa a cewar wasu. Basu jima sosai ba suka kammala, don daman dukkansu ba sa sanya da aiki. Zama suka yi tare da mama suka ci, inda zuciyar mama ke raɗa mata Hafsat ta kusa daina cin abinci da ita. Ita ko duk lokacin da abin nan ya zo zuciyarta tunani take ko mutuwa ‘yarta za ta yi. Don ta kura akwai matsala, don rabon da Abba ya kawo shi cefane a gidan gaskiya ya wuce kwana 2. Gashi kuma bai ce a ƙwace masa ake yi ba, yanzu kuma ya siyo magani ya kawo wai ta ringa sha. Mama, lafiya kuwa? Wallahi Hafsat na so tura ki can garinmu ki je ki ƙarasa karatun ki ko wajen gwaggon ku Zainab, amma abban ku ya ƙi. Ban san me yasa yake son zaman ki a nan ba. Dan ni sam bana so, da muna da hali wallahi da na aura ma Suleiman ke, dan zaman ki ba aure nan ma bana so. Mama, ki kwantar da hankalinki, batun aure kuma ai ga Sis Fatima. Haka aka yi mata, me yasa ni kaɗai zaki jiye ma tsoro? Ki cire duk wani mugun sheɗan a zuciyarki don Allah. Shikenan, ita kanta Sis Fati ta fi son Hafsat ta yi aure, don ita a ganin ta ƙarshe yaran Alhaji Munir za su iya mata fyaɗe saboda sun ganta kalar tausayi. Ita dai Hafsat ta rasa dalilin da ya sa 'yan gidan duk suka fi karkata hankalinsu akan ta fiye da kowa. Ko dai ita ma hasashenta na ta kusan mutuwa gaskiya ne. A haka har suka gama cin abinci, sannan suka ɗan yi aikace-aikacen gidan da ba za a rasa ba, sannan ta sha magani. Tana gama sha ta kwanta da niyyar hutawa gajiyar sukul. Suleiman ya tura a kira ta. Kamar ba za ta je ba, don ɗazun ya gama cewa yana da aiki, amma har yanzu har ya gama, ko da yake ya jima ai. Hijab ɗinta ta ɗauka sannan ta ce, mama, bari ta je ta fice. Kamar kullum cikin motarsa ta tarar da shi, knocking ta yi mishi tana mamakin zuwansa da la'asar nan. Fitowa yana kallon ta har cikin ido, hakan kuma ba ƙaramin sa ta tsarguwa yayi ba. Sannu da zuwa ya Suleiman, yau kin dawo lafiya? Eh, amma ai da baka zo ba tunda ka ce kana da aiki. Na zo ne na ga ko ran baby na ya ɓaci. La wallahi ba komai, ban yi fushi ba. Gyara tsayuwarsa yayi sannan ya ce, Hafsat, na zo batun auren mu ne fa, so nake cikin satin nan na tura kuɗin aurenki. Shiru tai tana nazari, tunda har mama ta nuna tana son ta yi aure ya kamata ta yi, amma kuma ai wani satin za su koma court. Tunanin me kike ne? Da so samu ne ka bari sai sati nasa, domin ina son na yi shawara da mama, ka san ba yadda za a na yanke wa kaina hukunci. Haka ne, don Allah ki abu da jiki, cause na gaji da zama ba mata. Ido ta zaro masa tana mamakin yau kuma da irin salon da ya zo kenan. A ina kuma ya koyo irin wannan magana? Hello? Sanda ta ɗan tsorata, sai da ta ɗan tsorata. Insha Allahu, amma please ina son neman alfarma a wajenki. Kansa ya amsa. Kafin ya amsa wayarsa ta fara ringing. Excuse me, ya ce sannan ya amsa wayar. Bayan ya gama ya kalle ta da faɗin, baby, an kira ni, cikin next week ɗin ma zan yi tafiya. Ajiyar zuciya ta sauke su wanda sai da ya ji. Ina sauraron ki, wace alfarma kike nema?
Shikenan ya wuce, ina fatan ba abu kike ɓoye mini ba. No, ba komai wallahi. To ni zan wuce kuma na gode don yau kam kin min surutu sosai, ina fatan a hankali a hankali zaki canja. Murmushi ta yi mishi tare da ta yi masa sallama ta shige gida. Shi kullum mamaki irin soyayyar tasu yake, sai ka ce auren haɗi, sam ba kalaman soyayya sai dai kunya. Alhamdulillah da ya Suleiman zai tafi a satin da za a yi case na Abba baya nan. Daman tunanin yadda zan fara ce masa next week kai ya zo wurina nake, sai gashi Allah ya taimake ni, Allah na gode ma. Rana ba ta ƙarya sai dai in ji 'yan karin magana, yau Monday kuma yau ne ya kama ranar da su Abba za su koma court. Ba abin da suka tanada sai lauyansu da yake fatan su yi nasara, don shi kansa yau bai san na yi ba. Gaba ɗayansu sun shirya suka yi suka nufi court ɗin. Suna shiga harabar court ɗin suka ga manyan manyan motoci a jere kusan guda biyar, da alama yau kam Alhaji Munir da rundunarsa sun zo court ɗin, lallai abu ya ɓaci. Shiga court ɗin suka yi, duk zuciyarsu na dukan uku uku. Barista Jibril ne a gaba da ya Abdul, sai su Abba da Hamma Nasir suna biye da su, su Mama kuma suna a ƙarshe, wanda Hafsat ce ƙarshen shiga court ɗin. Ahalin gidan Alhaji Munir suna zaune da iyayensu. Alhaji Munir kyakkyawan dattijo mai kimanin shekara 75, sai matarsa wacce ke gefensa, ita ma kyakkyawa da ita. Kallo ɗaya zaka musu kasan sun shiga ranka, sai dai kash, ba su da hali mai kyau. Yaransa na daga bayansa, lauyansa kuma yana can hakimce zaman jiran lauyan Abba. Ko da suka shiga, neman wuri suka yi inda gaba ɗaya zuciyarsu take bugawa, don sun san yau kam da ƙyar sun nasara ta zama tasu. Miƙa alƙali takardarsu aka inda ya buɗe, sannan aka fara ƙara. Tun farkon abun ma yau sun san sam ba daɗi zai ba ko kaɗan, yayin da Alhaji Munir ke jifansu da kallon tsana. Lauyan Alhaji Munir ne ya gama gabatar da jawabansa inda alƙali ya yi gyaran murya. Yanzu dai ba hujja da Malam Musa zai kawo kotu da yadda da shi, tunda ya tabbatar wa kotu lallai ya ci bashin Alhaji Munir. Don haka muna jiransa da kuɗin, domin watannin da aka basa ya cika. Ya mai girma mai shari'a, ko wannan kotu mai adalci za ta bani damar gabatar da hujjata ta ƙarshe? Cewar Barista Jibril. Muna sauraron ka. Ba wai ina ja da abin da wannan kotun ba ne kan hukuncin da za ta zartar. Amma kuma ya kamata a yi la'akari da halin da yake ciki. A halin yanzu burinsa bai wuce ya warkar da ‘yarsa da cutar da take yawo da shi ba ne. Objection, my lord, ai ba zama muka yi a nan don a faɗa mana wanda ke da lafiya da kuma da wanda bayi da lafiya ba cikin ahalinsa. Kuɗi aka ce ya kawo, kuma ai shi zai amfana da ‘yarsa wajen ganin ya kawo ya ƙwato kansa. Cewar baristan Alhaji Munir. Lauya mai kare wanda ake ƙara ko kana da hujjar tabbatarwa kotu kan cewa ‘yarsa ba lafiya? Eh, ina da shi saboda tare muke da doctor. Gayyatar doctor aka yi zuwa inda ake ba da statement nasa. Ya mai girma mai shari'a, ‘yan Malam Musa na ɗauke da cutar da yake kamata a tausaya mata. Kallon kallon Hafsat ke yi da Mama, inda 'yan gidansu Alhaji Munir kuma taɓa baki suka yi, don su san yau dole za a yi ta ta ƙare. ‘Yarsa na ɗauke da wani rami a zuciyarta wanda yake barazana ga rayuwarta, sannan kuma za ta iya rasa rayuwarta a kowane lokaci in har ba a yi mata surgery ba, kuma a ƙasar waje za su yi shi ba a nan ba. Za ka iya komawa wajen zamanka, Doctor, mun gode, cewar Barista Jibril. Ya mai girma mai shari'a, kana ganin in har Malam Musa na da kuɗin da zai biya bashin nan da bai kai ‘yarsa jinya ba? Rayuwar ‘yarsa na gaba da zaman gidan kurkuku da zai yi, shin abin tausayi ne kuma ya kamata a tausaya masa. Kowa jijjiga kai yake don gaskiya sun cancanci a tausaya masa. Hafsat kam wasu hawaye ne masu ɗumi suke keto mata. Abba ko sai jinjina kai yake, inda Mama ta rungume Hafsat ɗin a jikinta. Iyalan gidan Alhaji Munir kuwa kowa girgiza, ba wanda ya girgiza bare su tausaya musu. A matsayina na alƙali mai adalci, dole na yi hukunci bisa adalci. Malam Musa, na tausaya aka da kuma ahalinka a halin da kuke ciki, sai dai kuma ya zama dole a saka a kurkuku. Nan nauyin ajiyar zuciya Abba ya ja, miƙewa barista Alhaji Munir ya sannan ya ce kuma bayan an sa shi a kurkuku, iyalansa za su koma aikin bauta a gidan Alhaji Munir har sai ran da suka samu kuɗin. Hafsa dafe ƙahon zuciyarta ta yi ganin yadda rayuwa take sauya musu, miƙewa take ƙoƙarin yi amma ta gagara, sai da ya Abdul ya taimaka mata. Rintsa idonta tai tana hawaye na fita ta ce, don Allah alƙali, kada a bar mamana da ƴan uwana su yi aiki a gidansu, ni zan je na musu duk wata bautar da suke buƙata. Ta ƙarashe magana tana damƙe ƙahon zuciyarta. Polis ne ya zo ya sa ma Abba ankwa a hannu, a wurin Hafsa ta durƙushe tana kuka mai cin rai. Tafiya da Abba aka fara yi inda suka fara jiyo sautin takun ƙafan mutum. Tsayawa suka yi tare da zura ƙofar shigowa ido. Tafiya yake cike da izza da kuma ji da kanshi.
Turarensa ne ya fara ankarar da mutane cewa wannan namiji ne ba mace ba. Ƙarasa shigowa yayi, matashi ne mai kimanin shekara 32, fari sol da shi. Idonsa manya-manya, sai wani ɓata yake yi, sanye yake cikin ƙananan jamfa fari, hannunsa sanye cikin aljihunsa. Ya Haidar, cewa ɗaya daga cikin yaran Alhaji Munir. Ya mai girma mai shari'a, sunana Aliyu, ɗan Alhaji Munir, ina mai bada haƙuri bisa makara da nai. Ba komai, cewa alƙali. Matar da ke zaune kusa da Alhaji Munir ce ta ce, Alhaji, ka dakatar da wannan gagararren ɗan naka don wallahi ruguza komai zai yi. Alƙali, gaskiya hukuncin da aka yanke sam bai mun ba, in cewa Haidar. Kowa kallon kallo ake ma juna da magana ƙasa-ƙasa, inda Hafsat ke durƙushe a ƙasa tana kuka ciki-ciki. Malam Musa ya ce bai da kuɗin biya, kuma kun ga halin da ‘yarsa take ciki, ni a shirye nake na yafe masa bashin da mahaifina yake bin sa yanzu, amma bisa sharaɗi ɗaya. Alhaji, na ce maka ka dakatar da shi, ba hankali fa gare sa ba. Kar ki damu Haidar, duk abin da zai yana da hujjarsa na yin haka. Ai da Hafsat ta miƙe, idanunta zur, ko gani ba ta yi saboda babu gilas a idonta. Fuskanta inda ta jiyo muryar wannan Aliyun ta, sannan ta ce, a shirye nake da ɗaukar kowace irin sharaɗi ne. Fine, tun da aka kika ce, alƙali ka zama shaida, ni Ali Haidar zan auri 'yar Alhaji Musa Hafsat a bisa auren bashi, sannan kuma na yafe wa babanta bashin da ake bin sa duniya da lahira. Ban yarda da wannan tayin naka ba, cewa Abba. Ni kuma Hafsat 'yan Malam Musa na yarda da auren ɗan Alhaji Munir in har zai yafe wa babana bashinsa. Ni ma Alhaji Munir ban yarda ɗana ya auri 'yar talakawan nan ba. Oda, alƙali ya buga gudumarsa, nan taken wajen yayi shiru. Ku sani nan fa kotu ne ba kasuwa ba ne da za ku tsaya cece ku ce. Na ba ku minti 5 ku je ku shawo kan iyayenku, in ba haka ba kuma na zartar da tawa hukuncin. Fita Haidar yayi ba tare da ya ce komai ga mahaifinsa ba. Alhaji, tashi mu je tun kan yaron nan ya sa mu jin kunya a idon jama'a. Miƙewa suka yi a tare, inda suka tarar da shi a wajen court ɗin yana waya cikin nutsuwa. Dafa kafaɗarsa mahaifin nasa yayi, juya yana ya kalle sa. Hold on, zan kira ka anjima. Kashe waya yayi sannan ya kalli mahaifin nasa. Dan lafiya kuwa? Ji iskanci, yanzu ya gama jagula mana lissafi a cikin wannan, yanzu kuma yana tambaya lafiya kuwa? Umma, tunanin me kike yi? Da sauri ta ce, babu. Dad, na san kun zo jin dalilin da yasa na ce zan auri Hafsat ce ko? Eh, haka ne, don gaskiya ni kan ba zan barka ka aure ta ba. Murmushi yayi tare da faɗin. Na san dai a duniya baka kai ni tsanan Malam Musa da ahalinsa ba. Amma tunda nace ina son auren ƴarsa, ka yadda kawai, ba zan baka kunya ba, I promise. Ba zan yadda ba kuma ba zan yadda ba. Dad, trust me, na ce maka ina da reason na yin haka. Kuma dalili na ba komai ba ne sai ganin rashin amfanuwa da sa Malam Musa a kurkuku da za ka yi. Shine sanadiyyar da har yau farin ciki na ya gaza dawowa. Ya ruguza rayuwata da ta ƴan uwana, ya cutar da mu, ya azabtar da mu, sannan kuma kullum cikin cusa mana baƙin cikinsa yake. Shiru yayi na ɗan lokaci sannan ya ci gaba. Zan auri ƴarsa Hafsat, kasancewar tana da ciwon zuciya wanda barazana ne ga rayuwarta. Zan ringa kashe ta kullum amma kuma tana raye. Zan tabbatarwa da Malam Musa ya tsani kansa. Na tabbata duk yanda ya ga halin da ƴarsa take ciki sai zuciyarsa ta bugu ya mutu. Ba zan tsaya ina nan ba har sai na ruguza farin cikinsa da ahalinsa kamar yadda ya wa nawa. Well done Haidar, well done, cewar Daddy. Gaskiya ni ban yarda da wannan shawarar ba. Kana ganin wannan idanun Haidar kamar na mage hashi, kamar na maye hashi zai gama ce bari. Na yarda da ɗana, kar ki damu. Shi dai wucewa yayi bai ce da ita komai ba tunda ya samu yadda wanda yake so. A ɓangaren su Hafsat kuma, suna fita waje ya Abdul ya ɗebe ta da mari. In ba kya cikin hayyacinki to yanzu sai ki dawo. Kin san me kike shirin aikata kanki kuwa? Sannan Haidar ba imani ko kaɗan cikin zuciyarsa, so suke su kashe ki lokaci guda. Ba ruwanka, tun da raina ne ba naka ba, kuma na tabbatar da kai ne ka tsinci kanka a halin da nake ciki, kai ma haka za ka yi. Oh Allah na, Hafsat, har yau fa baki san zafin ciwon kanki ba. Na yadda ba mu da kuɗin da za mu yi miki jinya. Ina mai tabbatar miki za ki gwammace ki mutu a gida da ki mutu a hannun wannan azzaluman. Mama na, kar ki ce za ki ɗauki wannan hanyar saboda za ki kai kanki ga halaka. A shirye nake da na je kowane mataki, amma ba zan bar ki ki auri Haidar ba saboda na fi ki sanin su suwaye su. Abba, in har kai imani da ƙaddara to ka bar ni na auri Haidar, sannan komai kaga ya faru da ni ƙaddara ce, wahala ko zalunci ba zai kashe ni ba in har kwana na bai ƙare ba. Don Allah Abba, ban taɓa neman alfarma a wajenka ba, amma yau gani ina nema, ka bar ni ne auren nan tunda ba mai Tunda ba saɓa wa Allah ba ne. Zai magana ta saurin haɗe hannayenta waje ɗaya, don Allah na ce Abba, kawai kai addu'a Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Cikin jimami ya ce, Allah ya miki albarka Hafsat. Amin, ta ce tare da rungumarsa tana kuka. Ita kanta tsoron gidan take ji, amma ƙarfin hali kawai take yi. Mama kam har ta gama ganin an kawo mata gawar ƴarta, inda Sis Fati ke tausaya rayuwar ƴar uwarta. Don kawai ta kuɓutar da Abba, Abba ta jefa rayuwarta cikin hatsari. Allah kaɗai ka san dalilin ɗaura mana wannan baƙin talaucin, kuma kai kaɗai zaka iya fidda mu. Abba, mu je, lokacin da alƙali ya bayar har ya wuce, cewa Hafsat ɗin. Ya Abdul kam ji yake ina ma ba a barsa ya yi ta ɗaukar ta har sai ta dawo hayyacinta, ya ta dukanta. Koma ciki suka inda suka su kaɗai ake jira. Kallon Abba alƙali ya sannan ya ce, Malam Musa, shin ka amince da wannan aure? Shiru ya har sai da alƙali ya maimaita tambaya a karo na biyu, rintsa idonsa ya sannan ya ce, na amince, amma zance ya ƙare tun da ka amince, dama kai kaɗai ake jira don Alhaji Munir ya amince shi ma. Inna lillahi, ni Musa ne sanadiyar rugujewar rayuwar ƴata wacce ke fama da cuta. Me yasa na biye wa zuciyata? Yarinya ta a shirye take don cece na, sannan ni kuma na ba da rayuwarta zuwa ga halaka. Na tabbata Allah ba zai bar ni ba. Duk cikin zuciyarsa yake wannan zancen. Alƙali kuma ƙarashe shari'a yayi, inda ya ce zai halarci ɗaurin auren Allah ya yarda. Kallon su Hafsat yaran Alhaji Munir suke yi kamar kura aka ba ajiyar nama. Watsewa aka fara yi, inda kowa da ƙananan maganganu yake. Alhaji Munir kuma a mota suka shige suna farin ciki, don ko ba komai yanzu za su ci uwar Hafsat yadda suke so ba tare da kowa ya ce musu komai ba. Su ma su Hafsat hanyar gida suka kama cikin jimami. Suna isa gida wayarta ta fara ƙara, gilasis nata ta sa inda ta ga sunan ya Suleiman a sikirin na wayar. Inna lillahi, tace don ta manta da baikonsa da ke kanta. Masu sauraro, ku yi min afuwa, a nan zan dakata, ma haɗu a shiri na gaba. Na gode.